HBC.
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 Ke gabatar muku da
Illoli 5 da aka gano a jikin kanumfari.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, wannan channel mai albarka zai yi bayani ne game da illoli da suke tattare da kanumfari bayan yadda aka faɗi amfaninsa a baya. Da farko dai shi kanumfari ko man kanumfari ko kuma sinadaran da suke tattare a jikin kanumfari ababen masu amfani ne ga jiki ko fata yayin da ake amfani da su. Sai dai kuma yawan amfani da man kanumfari a baki ko kuma a jikin dasashi da yawa yakan haifar da matsala ga shi dasashin ko jijiyoyi ko ma fata ita kanta da kuma taskar majina da take jikin ɗan adam. Haka ma shan tabar kanumfari ko allura ta man kanumfari a jiki duk ɗabi'u ne marasa kyau, wanda kuma yin hakan yana haifar da matsaloli a jikin ɗan adam kamar matsalar numfashi ko ya haifar da cututtuka da suke kama huhu. Busasshen kanumfari yakan iya ɗauke ɗanɗano a baki kamar yadda yake haifar da matsaloli a jikin jijiyoyi ko naman da ke riƙe da haƙora. Don haka akwai wasu ɓangaren mutane ko wasu yanki na mutane da ake jan hankalinsu ko ake jan kunnensu da kada su dinga amfani da kanumfari. Waɗannan mutane su ne kamar haka. Na farko, yara, ƙananan yara. Hanyar da ake bi don shan kanumfari a baki ba abu ne ko ba ɗabi'a ce mai kyau ba, domin hakan yakan haddasa mummunar matsala ga yara, matsalar kamar ta yawan firgici, matsalar hanta ko kuma ƙarancin ruwa a jikin yaro, ya zamana ko ruwan ya yi yawa ko kuma ya yi kaɗan, shi ake cewa fluid imbalance. Sai ɓangaren mutane na biyu da ake jan kunnensu kada su dinga amfani da kanumfari, sai mace mai ciki ko mai shayarwa. Masana sun tabbatar da cewa shi dai kanumfari ana amfani da shi ko kuma yana da matuƙar amfani idan an ci shi a cikin abinci. Amma babu wani gamsasshen bayani da yake ba da cewar haɗiyar kanumfari a matsayin magani yana da amfani. Don haka ba a goyon bayan mace mai ciki ko mai shayarwa ta dinga haɗiyar kanumfari a matsayin magani. Sai ɓangaren mutane na uku, su ne mutane masu matsalar zubar jini ko masu zubar jini ba a ƙa'ida ba. Man kanumfari yana ɗauke da wannan sinadarin na eugenol wanda yake taimakawa wajen tsinka jini ko ya hana jini daskarewa. Don haka shan man kanumfari ga mai ɗigar jini ko kuma mai yoyon jini kamar masu yawan haɓo ko wanda da ya ɗan ji ciwo nan da nan jini ya ta zuba ya ƙi tsayawa, to akwai tsoron cewa idan suna amfani da man kanumfari zai haifar musu da zubar jini, musamman ma irin waɗannan mutane da aka ambata. Sai ɓangaren mutane na huɗu wanda su ne na ƙarshe, su ne mutanen da aka yi wa tiyata. Kamar yadda aka faɗa, shi dai kanumfari yana ɗauke da wannan sinadarin na eugenol, wanda eugenol yakan taimaka wajen jinkirin daskarewar jini. To don haka idan wanda aka yi wa tiyata yake amfani da shi wannan kanumfari, to zai taimaka wajen ɗigar jini ko zubar jini lokacin da ake tiyatar ko kuma bayan an gama.
Don haka ake ba da shawarar duk wanda za a yi wa tiyata ko wani aiki, to ya dakatar da amfani da kanumfarin tsawon sati 3 ko sati 2.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.